Bai wuce mutum ɗaya, biyu, in yayi yawa bai wuce uku ba. Su ne suna nan a gajiye, sun tada hankali. Kin ga na yanzu mu muna sana'a, kuma muna fim, kuma muna karatu. So ba mu da lokacin da za dukanmu mun ɗauki junanmu 'yan uwa. Amma wannan mutane biyu zuwa ukun sun sa mana ido, kuma za ki ga suna zama da cuta ta hassada. Za ki gansu babin ya nuna sun firgice a gajiye.
Rashin ci gaba ne yasa suke ta wannan abin, saboda ko kuma irin an manta fuskokinsu, suna son attention ya sake dawowa kansu.
Shine. Yawwa, wanda kuma kowane allazi da nashi amanu, wani kuma da kafaru yake zuwa. Kin gane? To lokacin su daidai da na'uran ɗauka, kamar su abin ɗaukan nan, kyamara, na da da na yanzu ba ɗaya ba ne.
Bane.
To haka jaruman ma da na da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Ka kwantar da hankalinsu. Mu na yanzu muna da tausayi, muna da taimakawa, kamar yadda na gaya miki. Da sun kwantar da hankalinsu wa'annan mutum biyu zuwa ukun, Zan iya musu salary idan suka tara, zai ishe su jari.
Da za ki iya musu salary.
At least dai ba za su yi shekara ba za su samu babban jari. Sai ki sa assuming ana biyan duk wata za a baki 200,000. Ai a wannan zamanin ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Ba ƙaramin salary ba ne ba.
So da ta zo guri na sun zo, wallahi zan iya musu salary. At least ba yawa.
Amma sai suka zaɓi su fito social media suna ta cece kuce, suna ta zage-zage.
Yawwa, ɗayar kan ma kin gane ina jin tausayin ta da. So sai ta zo ta shiga faɗan da babu ruwanta. Ni kuma sarauniya ba na faɗa. Sai dai yara su yi. So muna da tana zuwa ta kama gaisuwa a mata alherin da ya dace kawai, sai kwanan nan da aka ba wa wata gajiyayya irin anko na biki. So irin leda ne ankon, so irin sai na yi magana, tambaya ni yanzu kina tambaya na ina baki amsa.
Amsa sosai.
Ni jaruma ce, duk tambayar da kamar in na ga dama in amsa, in na ga dama in yi shiru. So sai na bada amsan, sai suka ga kamar ko ƙasƙanci ne ko kuma wani abu dai haka, ni kuma tsakani da Allah na faɗa.
Sai aka mayar da shi abin cece kuce.
Yawwa, su ma su ɗin nan su biyun nan su suka mayar da shi abin cece kuce. Zani ne leda. Irin zani ledan nan da ake kamar atamfa ki gan shi amma leda.
Yawanci wanda ake yin su na anko haka.
So irin sai suke cewa wai ba kowace mace, wai sai macen da ta isa a bata leda ta ɗaura. Ni kuma ledan nan yana iya jiwa skin ɗina ciwo.
Na ciwo, exactly.
So bani son damuwa, bani iya ɗaura leda. Ai sarauniya ba ta kiran sunayen
Ƙanana, sai dai fadawanta.
Wasu gajiyayyun. Kin gane? Dan suna nan a gajiye suke, ba sa son wannan sunan. Kuma za ki gansu suna nan a firgice. Suna nan sun fita a hayyacinsu, wasu iri za ki gansu.
Amma sai kiga sun fito sun zo social media suna ta cece kuce.
Suna ta haɗa kansu, musamman ni ɗin nan sarauniyarsu. Suna haɗa kansu da Wanda idan suka kwantar da hankalinsu, zan iya musu salary ko da ɗan 200,000 ne, at least ba yawa.
Da ke.
Kawai burge ni da suke yi, ana samun kuɗi. Amma duk ƙarya ce magana wai a ce wai faɗakarwa. A Hausance fa wasan kwaikwayo.
Aka kira shi.
Wasan kwaikwayo.
Sosai.
Ba wanda za mu faɗakar. Iyaye su yi wa 'ya'yansu tarbiyya. Ba wani a ce muna gyara tarbiyya ko muna ɓatawa. Mu mun zo sana'a ne.
IB Exclusive Media Concept.
Anty Tima, me ya ja hankalinki kika fara harkan fim? Yanzu kin kai kamar shekara nawa kina fim? Shi wannan suna na Teemah Makamashi, ina aka samo shi? Banda harkan fim, akwai wani sana'a da kike yi? Ina kika samo sarautan sarauniyar kwalliyar Arewa? Mutane suna yawan cewa kina da izza. A kowane abu mutum yake a rayuwar shi, dole yana da ubangida. Ita Anty Tima, wane ne ubangidanta? Kasancewar baki da aure yanzu, a cikin manemanki akwai wani mai neman ki daga masana'antar ku, ko kuma in ce zaki iya auren wani daga masana'antar? Wani irin abinci Anty Tima take so? Anty Tima, kowa ya san Anty Rashida ƙawarki ce, ana ganin ku tare da. Kwanan nan wani ɗan hatsaniyan da ba za a iya cewa gashi ba, menene ya faru? Yaya kika tsinci kanki da kika fito a matsayin uwa a fim ɗin Gidan Sarauta? Amma yanzu Anty Tima tana da magana aure a ƙasa, ko kuma tana shirye-shiryen yi za a ce? Me yasa zaki ga tsofin jaruman Kannywood suna gasa da sabon jarumai bayan su kuma sun ci lokacin su ya wuce?
Anti Sima, ya kuke ji idan aka ce kuna ɓata tarbiyya, musamman ku matan Kannywood? Wace ce kika fi so a masana'antar Kannywood? Wannan sarautar naki da na Kannywood ne kawai ko kuma da TikTok da ko ina ma gaba ɗaya ya taɓa? A tsakanin Tumba Gwaska da Sadiya Adam, ki zaɓa ɗaya. Akwai wa take da suna Sayyada Sadiya Haruna. Ke uwar ɗakin ta ne da, ko kuma in ce jigo ne ta wani ɓangare da yawa a rayuwarta, sai kuma muka ga ta dawo tana ta videos, tana maganganu akan ki, me ya faru?
IB Exclusive Media Concept. Magana da tasiri, magana ta gaskiya.